Bismillahir Rahmanir Rahim. Alhubbu Dayya'an, babi na 12. Don Allah ka yi haƙuri, ba zan ƙara kiranka da mugu ba. Ta faɗa cikin dasasshen muryarta wanda sai da ya da gaske sannan ya ji. Ajiyar zuciya ya sauke sannan ya juya ya shige toilet, ya haɗa ruwan ɗumi mai zafin gaske, ya sake dawowa ya ɗauke ta. Har a lokacin idanuwanta a rufe suke, idanuwan tana ziraro da hawaye saboda jini take kamar an watsa mata niƙaƙƙen attaruhu a ƙasanta. Bata gama rarrabewa da halin take ciki ba, ta ji an sa ta a wani ruwa mai zafi wanda ya ƙara shigar da ita. Hakan ya sa ta buɗe ido tana ƙwalla ƙara sosai da ƙoƙarin fitowa a cikin ruwa. "Kar ki sake ki fito," ya faɗa yana daka mata tsawa da kuma harɗe hannunsa a kan ƙirjinta. Lakwas ta koma ta sake zama. Duk da azabar zafin da take ji yana ratsa ta, hawaye na zuba a idanuwanta. Tun tana mutsu-mutsu har ta saki jikinta, ruwan yana ratsa waje da take jin zafi yana raguwa. Sai da ga ruwan ya huce ne sannan ya fitar da ita, ya sake mayar da ita ciki. Duk yadda take jin nauyi da kunyansa, amma azabar da take ji ta ishe ta. Sai da ya sauya mata ruwa sau uku sannan ya fito ya bar ta. Yana ba ta umarnin ta yi wankan tsarki idan ta gama. Sai a lokacin ƙwaƙwalwarta ta tuna mata abin da ya faru, abin da ya shige ta ya ji mata wannan ciwon Aryan Sultan ne ashe. Ya Rab, haka mata suke wahala dama, ko kuma ita ce nata ya zo da haka? Ta tambayi kanta tana tuno azabar da ta ji a daren jiya. Kai ta girgiza tana ƙaryata maganarta, gaskiya ba haka suke ji ba, domin shi da kansa ya ce zai mata muguntar da ba za ta manta da ita ba. Za kuma ta daɗe tana ba da labarinta. Ni na san da haka mata suke wahala, to da babu yanda za a yi su ci gaba da zama a gidan aurensu. Ta faɗa hawaye na sauka akan idanunta. Kukan da bata san yaushe za ta daina yin sa ba ya sake ɓallewa akan idanuwanta. Ina fatan kin tanadi tirela-tirela na hawayen da zaki zubar. Maganar Aryan Sultan ta dawo da ita. Na san mutuwa zan yi idan aka ci gaba da haka. Ba za ki mutu ba, sai dai za ki fatan mutuwar ta ɗauke ki akan zaman da zaki da Aryan Sultan. Ta ji muryarsa ta doki kunnenta. Ta ɗauko kanta tana neman inda take jin muryar tasa, amma babu shi a banɗakin, babu kuma alamunsa a kusa. Kanta ta girgiza tana karkaɗe kunnenta don ta sake jin abin da kunnuwanta suka jiye mata, sai dai kuma bata ji ba. Hakan ya sanya ta fito a kwamin wankan ta sake yin wankan tsarki, tana ɗauro alwala. Wata sabuwa, ta faɗa domin babu kayan da za ta saka. Asali ma ɗan tawul ɗin da ta raina yana tsakar ɗakinta a yashe inda Aryan Sultan ya wulla mata shi. Ganin tana ɓata ma kanta lokaci ne ya sa ta yi shahada ta fito a haka. Kasancewar ta ji babu motsin Aryan Sultan a ɗakin. Kamar munafaka haka ta shiga raɓe-raɓe har ta shigo tsakiyar ɗakin. Ajiyar zuciya ta yi a lokacin da ta ga babu alamansa. Hakan ya sa ta ɗauko doguwar riga ta zura a jikinta. Me kuma ya saura da zaki ɓoye daga gare ni? Ta ji sauran muryarsa daga bayanta. Hakan ya sa ta juyowa a hargitse. Shi ɗin ne yana tsaye cikin farar jallabiya da farar hula, sai carbi a hannunsa mai launin fari shi ma. Bakinsa ya taɓe yana ƙara kallon fuskarta. Ba dai kuka kika yi ba? Ya ƙarasa magana yana takowa kusa da ita har tana jiyo sautin numfashinsa. Kanta ta sunkuyar ƙasa, Allah ya sani a yanzu babu abin da take jin tsoro kamar Aryan Sultan. Ganinsa da ta yi dab da shi ma ya sa zuciyarta ta ƙara harbawa. Murmushi ya mai sauti bayan ya gama karantar yanayinta. A hankali ya ɗago da kanta sama wanda ya sa jikinta ƙara rawa. Yana ganin yadda bakinta ya fara mutsu-mutsu alamun tana son yin magana amma ta kasa. Janyo ta ya ta faɗa jikinsa, hakan ya sa ya kai kansa saitin wuyanta yana goga hancinsa. Ina kika bar jan wuyancin naki ne? Ina son ganin wannan jarumtar a tare da ke, domin haka zai ci gaba da bani ƙwarin gwiwa akan ɗaukar fansata. Ya ƙarasa magana yana hura mata iska a kunnenta. Tsigar jikinta ne ya tashi tana jin numfashinta na shirin ɗaukewa saboda abin da yake mata. A hankali ya kai hannunsa akan gajerun gashinta wanda ruwa ya gama jiƙa shi, ya taimaka masa wajen yin laushi. Na ji an ce ruwan aure na amsar wasu matan ya sa gashin su ya tsayi. Ina fata ke ma naki ruwan auren ya amshe su. Dan ina son mace mai gashi da yawa. Ƙila idan kika yi tsawon gashi na ɗan rage miki ɗaya a cikin abin da na yi niyyar maki. Kanta ta kawar gefe tana ƙwace kanta daga gare sa. Ba na son ka rage min ko da da abu ɗaya ne, Aryan Sultan, domin duk abin da ka shirya yi min zan amshe su hannu bibbiyu. Murmushi ya ƙara jiyo da kanta saitinsa. Na gode da wannan damar da kika sake bani. Ɗazun kin cije ni a harshe na har yayi jini, don haka ina so na rama. Wata uwar harara ta aika masa ba tare da ta yi magana ba, ta shiga ƙoƙarin sa hijab a jikinta. Bincike hijabin yayi yana janyo ta jikinsa har sai ta ji ƙashin bayanta ya amsa saboda riƙon da ya mata. Wayyo Allah na, ta faɗa da sassanyen muryarta, hawaye na zubowa akan fuskarta. Bai damu da hawayen da ke bin fuskarta ba, ya shigar da bakinsa a cikin nata.
Da zafi-zafi yake tsotsa kamar yaron da ya samu alawa. Tun bata jin zafi har abin ya fi ƙarfinta, ta shiga ƙoƙarin ƙwacewa, sai dai kafin ƙarfin da ya sanya mata ba ɗaya ba. Sai da ya mai isarsa ya tabbatar da ko magana za ta yi sai ta ji a jikinta, sannan ya zare bakinsa daga nata. Bayan ya ciji harshenta da ƙarfi, jini ya biyo baya. Tsananin azabar ta ji a bakinta da harshenta ya sa ta dafe bakinta da hannayenta, tana bubbuga kafaɗunta da kuma girgiza kanta. Jinin da ta ga ya biyo hannunta ne ya sa hawayenta ƙara ambaliya a kan fuskarta. Wayyo Allah, jini a bakina, Abba ka kawo ni inda zai kashe ni, ta faɗa da muryarta ta gama dashewa. Dariyar da yake ta son dannewa ce ya kasa riƙewa. Hakan ya sa shi yin dariya mai sauti har yana riƙe cikinsa. A hankali ƙarasa kusa da ita. Muga jinin, ya faɗa yana ƙoƙarin taɓa bakin nata. Kanta ta kawar gefe, daga nan ta ruga toilet da gudu tana sa makulli da rufe sa. Ban yafe ba, mugu kawai, ta faɗa tana daga cikin ban ɗakin. Kansa ya girgiza har a lokacin dariya na cinsa. Mugu kika sake faɗa min ba? Ki shirya sake ganin kalar muguntata. Na tafi masallaci, ya faɗa yana ficewa a ɗakin nata. Zuciyarsa fes da farin cikin muguntar da ya mata yau ɗaya. Mugu, ko kayi sallar ma ba karɓuwa za ta yi ba tunda ka cuta min, ta faɗa tana wanke bakinta, hawaye na ƙara zuba akan fuskarta. Har ta wanke ta ɗauro alwala ta dawo ɗakin. Kafin ta idar da sallah zazzaɓi ya rufe ta. Irin zazzaɓi mai zafin nan wanda ba za ta iya cewa rabanta da ta yi shi har ta manta. A daddafe ta yi sallah, tana idarwa ta duƙunƙune da hijabinta da yake jikinta. Sai dai kamar ta ƙara sakarwa jikin nata ruwan ƙanƙara ne. Ni na san mutuwa zan yi. Wayyo umma na, ki yafe ni. Allah sarki abba na, zan mutu ban ƙara ganin fuskar ka ba. Allah sarki Azizati, kowane hali za ta shiga idan ta ji labarin mutuwata? Na san Sadiya da Zara sai sun fi kowa rashi na. Ni kaɗai gare su kamar yadda suke ni kaɗai. Ya Allah, ka dubi bayan naka zama gatan su, ka kare min su daga faɗawa sharrin maza. Kalar surutun da take ta yi kenan, hawaye na ta ƙara tsire akan fuskarta har zuwa sanda wani wahalallen bacci ya ɗauke ta. Lokacin da Aryan Sultan ya dawo daga masallaci, ya so zuwa ɗakin ta ya sake tsokanar ta, amma wani sashi na zuciyarsa ya hana shi, yana cewa ya ƙyale ta ta huta. Hakan ya sa ya shige nasa ɗakin ya kwanta. Babu daɗewa barci ya ɗauke sa, barci mai daɗi wanda daban da ya irinsa tun kafin sa haɗu da Nimra. Bai farka ba sai 11 na safe, shi ma yunwa ce ta farkar da shi. A hankali ya sauko ƙasa yana jin kansa sakayau, haka zuciyarsa babu wannan nauyin. A gurguje ya wanka, ya fito ya sa shadda ruwan zuma mai gajeren hannu, wanda ɗinkin bai wuce iya gwiwawansa ba. Ɗinki ne singul aka mata. Sai ta fito da kyakkyawar fuskarsa, ya yi kyau sosai. Bai sa hula a kansa ba ya fito daga ɗakin bayan ya feshe jikinsa da turaruka. Fitowarsa ta yi daidai da jin bugun ƙofar da ake musu. Ɗan ƙaramin tsaki yayi yana duba agogon hannunsa, ƙarfe 11:30 na safe. Kowane jarababban ne da safiyar nan, ya faɗa yana mita a zuciyarsa. Bude ƙofar yayi, ganin Kasim da Lubna mai aikin su ya sa shi ƙara haɗe ransa. Ya haƙuri ‘yan labai, abinci ne Hajiya ta ce mu kawo muku. To mun zo tun ƙarfe 9 ba ku tashi ba har muka koma gida. Shine Hajiya ta sake cewa mu dawo mu buga muku ƙofa saboda ta kira wayar ka baka ɗauka ba. Ga baki na son tafiya, suna so su zo su maka sallama. Lubna ta faɗa tana ƙara rusunar da kanta. Hanya ya bata ba tare da ya yi magana ba, ta shige falon nasu. Ta jera masa abincin akan dining sannan ta tsaya. Ya aka yi? Ya faɗa har a lokacin yana tsaye a bakin ƙofar yana kallon ta da jiranta akan ta zo ta wuce ne. Hajiya ta ce na duba mata lafiyar ɗiyarta. Kallonta yana jin zuciyar shi na zafi. Ganin raina hankalin take shirin yi masa a nan. Zo ki fice, ya faɗa da muryarsa mai amo. Jiki na rawa ta zo ta wuce ta gabansa. Tana jin hucin numfashinsa kamar zai banke ta. Sai dai tun kafin ta kai ga ficewa ya buge mata ƙofar. Hakan ya sa ta yi tsalle ta ruga gefe da gudu har tana wuntsulawa ƙasa. Haba haba, mai Kasim ko zai yi in ba dariya ba? Dariya yake yana tafa hannu da nuna ta, ke ma banda shirme irin naki. Ta ya zaki ce masa zaki duba wani matarsa, in ji Hajiya? Kina ga kallon da yake mana, kin san ba na lafiya ba ne. Tashi tai tana karkaɗe jikinta, hawaye har ya taru akan idanuwanta. Tsautsayi da kinibibin bin umarnin nawa Kasim, ai dan ba ƙara an yi wa mai zani ɗaya sata. Sai ya sake siyawa wani ai, ya faɗa yana sake kwashewa da wata dariya. In dai bai ƙara ita dai bata ƙara magana ba saboda har a lokacin zuciyarta tsalle take, tana jin kamar za ta faɗo daga jikinta.
Bugawa ƙofar ta ji an yi da ƙarfi ya sa ta buɗe idonta. Jikinta ya ɗauki rawa da kakkarwa fiye da wanda yake yi a baya, domin bugun zuciyarta ya haura akan wanda take yi a baya. Sai dai ba ta da ƙarfin da za ta iya tashi ta motsa, domin kowace laka ta jikinta ta saki. Tana daga kwance ta ji ya buɗe ƙofar ɗakin, kafin turaren sai mata maraba a hancinta. Idonta ta rumtse, tana jin jinin da ke zagaye jikinta na daskarewa har zuwa lokacin da ta ji an yaye mata hijabin da ke jikinta. Kai, wai ke har yanzu baki tashi kin yi wanka ba? Ni fa matsalata da auren talaka ya saba da ƙazanta a gida, ya faɗa a cikin hargagin muryarsa. Sai dai bata san yana yi ba, domin abin da take ji a jikinta ya zarta wanda yake mata a yanzu. Hannunsa ya kai da zimmar busgota ya ji jikinta zafi raɗau. Hakan yasa ya saki hannun yana yarfe nasa hannun. Baki da lafiya ne? Ya faɗa da ƙaramar muryarsa kamar ba shine yake mata hargagin nan ba. Sai dai ko idanuwanta bata buɗe ba, balle ya sa ran za ta masa magana. Kayan jikinsa ya cire ya rage daga shi sai singlet da gajeren wando. Ya ɗauke ta ya shigar da ita banɗaki. Da kansa ya mata wanka duk da zuciyarta ba ta so, amma kuma ba ta da ƙarfin da za ta hana shi. Hawaye ne kawai ke zuba akan fuskarta. Har ya gama mata ya naɗo ta a cikin towel ya goge mata jikinta, ya shafa mata mai. Yana mamakin zafin da ya ƙi barin jikinta. Ke, wannan wani irin zazzaɓi ne haka? Ya tambaye ta yana kicini ya sa mata rigar mama. Kasance kwacewa ta daga hannunsa, zan iya. Harara ya aika mata ya sake karɓa. Ni fa ban son munafurci. Duk baki ce za ki iya ba har na gama salle ki da sabulu na miki wanka, kina narke min a jikina, sai yanzu kika ga an zo gangara. Bata masa magana ba saboda hayaniyar da yake mata ba ƙaramin ciwon kai yake sa mata ba. Ita fa mamakin sa take na yanda yake magana. Tana ji ya sa mata rigar mama, ya sa mata ɗan kamfanta, ya shiga lalumo mata kayan da zai sa mata. Can idon sai ya sauka akan wata riga da siket na atamfa mai kalar fari da ratsin shuɗi a jikinta. Ɗauko ta ya sanya mata rigar, ya tsugunna ya sa mata siket ɗin. Tashi tsaye, ya faɗa ba tare da ya kalle ta ba. Tashi ta ya saka mata siket ɗin, sannan ya ɗauko kayan kwalliya ya shafa mata foda da kwalliya ido. Ita dai sai bin take yi da kallo tana mamakin halinsa. Wata rana mutum, wata rana kuma mutum mutumi. Bata gama tsinkiya da lamarinsa ba sai da ta ga ya shiga mata ɗaurin ɗan kwali. Wani lokacin ina sa mom a gabana ina ganin yadda take kwalliya. Ita mace ce 'yar gayu mai aji da kwalliya. Hakan yasa nake taya ta tun ina ɓata mata fuska har na koya. Murmushi yayi mai sauti. Uwa takan ɓata lokaci mai yawa a wajen yaranta. Ta zauna ya mata shirme ko bata gane ba. Idan ya mata laifi ta masa dariya. Bata taɓa kai hannunta kan fuskarta da sunan duka na ba. Ya ƙarasa maganar murmushin fuskar na ɓacewa. A hankali ya sake ta yana juyo da fuskarta zuwa gaban madubin. Ido ta fito waje saboda ganin fuskarta da ta yi. Kin tuna? Ya tambaye ta yana kai kansa saitin fuskarta. Me zan tuna? Ta faɗa tana yamutsa fuskarta saboda sanyi da take jin yana shigarta. Kansa ya sake kwantarwa akan kafaɗarta, cewar zan zamar maki sarauniya har sai kin ji kanki na yawo a tsakiyar gajimare. Amma ai faɗa kai ba dan zaka iya aiwatar da hakan ba. Murmushi mai sauti yana ƙara kallonta. Ta jikin madubin, kina so ki ce baki ji kina yawo a gajimare ba a lokacin da nake miki kwalliya? Kai ta girgiza tana ƙara yamutsa fuskarta. Na ji komai da ke duniyar nan na tsane sa ne, domin ina da damar yin abin da kaina, amma kuma fin ƙarfi ya sa an ƙi a barin na yi. Sakin ta daga riƙonsa yana jin zuciyarsa na zafi, amma bai bari zafin ya fito ya fallatsi waje ba. Kayansa ya ɗauka ya mayar jikinsa ba tare da ya ƙara magana ba, ya riƙo hannunta. Kamar raƙumi da akala haka ta shiga binsa, tana jin takun na mata wahala da kuma zafi a ƙasanta. Har suka kawo gaban dining da Lubna ta jere masa abincin. Hannayensa ya haɗe akan ƙirjinsa yana jin zuciyarsa babu daɗi ko kaɗan. Zuba min ki bani a baki, ya faɗa da buɗaɗɗiyar murya wadda ba ta fiye jin ta a tare da shi ba. Yana ƙoƙarin zama da kawar da kansa gefe. Kallonsa take bakinta a buɗe tana nazartar yanayinsa. Ita ta kasa gane wani mutum take tare da shi. Yanzu zai mata magana yana dariya, yanzu zai sauya fuska ya matse ta kamar bai taɓa yin dariyar ba. Cikin sanyin jiki ta buɗewa ma ɗan abincin sinasir ne da masa, sai farfesun naman kai a gefe, sai flas ɗin da take da tabbacin ruwan shayi ne a cikinsa. Cikin sanyin jiki da kuma rawar rawar ta haɗa masa shayin ba na shan madara ba. Shi ma kuma ya faɗa hakan. Ya faɗa yana kallon hannunta da ke ƙoƙarin zuba masa madarar. Ajiye ta tana jujjuya cokali a cikin shayin. Ina da waje.
Ina da wajen zuwa, ki hanzarta ki bani. Ya sake faɗa yana kallon agogon hannunsa. Ta sha jin ana cewa angwaye ne suke ciyar da amaransu a washegarin ranar da aka kawo su. Sai dai ita labarinta ya sha bamban. Domin a wannan tafiyar ita ce za ta ciyar da angon nata duk da ƙarancin lafiyar da ke gare ta. Masar ta zuba a cikin farantin tangaram tana zuba miyar a gefe. Ta shiga ƙoƙarin ɗaukar cokali ya dakatar da ita. Da hannu zaki bani. Mamaki ne ya cika ta jin ya ce ta bashi da hannunta. Ni fa ban son sarɓi, ya sake faɗa. Bashi ta shiga yi cikin sanyin jiki yana ci yana haɗawa da cizon hannunta. Gashi ya hana ta yi masa ƙatuwar loma balle tana jefa masa. Da kaɗan take bashi idan ya cije ta sai ta rufe hannunta idanuwanta ya kawo ƙwalla amma sai ya kamar bai gani ba. A haka har sai da ji cikin na barazanar fashewa sannan ya ɗaga mata hannu. Na ƙoshi. Ya faɗa yana ɗaukar ruwan baƙin shayin nan ya kurɓa kaɗan. Yawwa, to bani. Ya ajiye. Ɓoyayyar ajiyar zuciya ta sauke lokacin da ta ga su Mom a ƙofar ɗakin nata. Babu Aryan Sultan.